A ranar Litinin da ta gabata ne 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Potiskum da ke jihar Yobe suka gabatar da gagarumin taron tunawa da zagayowar ranar da aka haifi Sahibul Asr waz-Zaman, Imam Muhammad Al-Mahdi Ajalallahu Ta'ala Farjahum Sharif da jagoran Harka Islamiyya Sharfuddin Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. An fara taron ne daga ƙarfe 4 na yamma. Bayan buɗe taro da addu'a da kuma karatun Alƙur'ani mai girma, sai mawaƙan Harka Islamiyya suka yi ta kwararo baitukan yabon Imam Mahdi da kuma Malam Zakzaky Hafizahullah. Bayan sun kammala, sai aka karanta ziyarar Imam Mahdi Ajalallahu Ta'ala Farjahu Sharif wanda Hussaini Aliyu ya karanta. Daga nan sai aka gabatar da rundunar Shahid Qasim Sulaimani, Intizarul Imam Mahdi da kuma Kashafatul Imamul Mahdi da Harisawa, inda suka gabatar da ƙasaitaccen faretin girmamawa ga Imamul Mahdi. Sannan 'yan taekwondo da 'yan tamsiliya suka kuma gabatar da nasu bajintar.
Change your step. يمين down. انتظر. Walk up. يمين. وراء.
Sai aka gabatar da Malam Adamu Garba ya yi addu'ar rufe kashin farko na taron, inda aka tafi sallolin magariba da isha. Ƙarfe 8 na dare aka dawo, inda aka ci gaba da gabatar da taron. Mawaƙan Harka Islamiyya ne suka ci gaba da nishaɗantar da ɗimbin mahalarta da waƙoƙinsu masu daɗin gaske. Daga nan sai Malam Bala Afuwa ya gabatar da babban baƙo mai jawabi, Malam Abubakar Nuhu Talatar Mafara. Malamin ya yi jawabi sanka-sanka masu ratsa zukata a kan Imam Mahdi da kuma Sheikh Zakzaky Hafizahullah. Shehin malami ya karanto tarihin Imam Mahdi tun daga haihuwarsa da abubuwan da suka faru kafin haihuwarsa da kuma bayan haihuwarsa. Sannan ya yi bayani filla-filla a kan alamomin bayyanarsa. Ya kawo misalai da dama. Da ya koma kan jagora Sheikh Zakzaky Hafizahullah kuwa, ya fara ne tun daga nasabarsa mai tsarki, ya karanta tarihin rayuwarsa da irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwa. Sannan ya yi gamsasshen jawabi a kan yadda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi bishararsa. Daga nan sai Ahmad Sa'id ya gabatar da yanka alkaki na murna da haihuwarsu masu albarka. Sheikh Muktar Wali ne ya yi ta'aliki haɗe da addu'ar rufe taron. Ƙarshen rahoton kenan, Ummu Abiha Zakariya daga Potiskum, jihar Yobe, Nigeria.